نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، wannan shine darasinmu na 13 a karatun wannan littafi na الصوم والاعتكاف، wallafar al-Hafiz Ibn Abi Asim rahmatullahi alaihi. A yau daren nawa muke? Daren 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1446, daidai da nawa ne shi kuma? Daidai da 7 ga watan uku suka ce miladiyar su tana da shekara 2025. Idan ba manta ba, za mu tashi matashiyar magana ta 101, saumu ayyamil bid, yin azumin kwanakin horin wata. Wato daga cikin lokutayya wanda shari'ar Musulunci ta yi umarni a yi azumin nafila a ciki, akwai kwanakin horin wata. قال حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف قال حدثنا حسين بن حسن الأشقر قال حدثنا يعقوب القمي عن جعفر ابن أبي المغيرة عن سعيد ابن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما، daga Abdullahi ibn Abbas, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam, kana la yad'u sawma al-bidi fi hadarin wala safar. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance baya ƙyale yin azumi a kwanakin horin wata in yana zaman gida, fi hadar wala safar, ko cikin balaguro. Wanda wannan zai nuna maka cewa yin wannan azumi sunna ce da Annabi alaihi salatu wassalam ya bata muhimmanci sosai, ta yadda baya barinta a zaman gida kuma baya barinta a cikin balaguro. Wanda wannan hadisi hadisi ne sahihi, kamar yadda al'allama Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah ya ingantar da shi cikin Sahihul Jami'. قال حدثنا أيوب ابن محمد عن عبد الله ابن سليم عن عبيد الله ابن عمرو عن زيد ابن أبي أنيسة عن أبي إسحاق عن جرير رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: صوم 3 أيام من كل شهر. النبي عليه الصلاة والسلام يتي azumin kwana 3 a cikin kowane wata, in dai mutum kana yin shi, to saumu dahari, wannan azumi ne na rayuwa gaba ɗaya, kamar ka azumci rayuwarka ce gaba ɗaya. Saboda duk kwana 3 in an linka kowane yini zai yi kwana 10, uku ya aka linka su gida 10 za su baka 30. To sai ya zamanto kamar ka azumci rayuwarka ne gaba ɗaya. Ayyamil bidi, a kwanakin horin wata kuma ake yin su, wanda ayyamul bid shine sabihatu 13 wa 14 wa 15. Kwanakin horin wata su ne sahiyar 13 da 14 da 15. Waɗannan su ne kwanakin horin wata. An fahimci wannan? Wanda wannan hadisi ne hasan, shi ma Muhammad Nasiruddin rahimahullahu ta'ala a cikin Sahihu Sunan Abi Dawud ya ce hadisi ne hasan, hadisi ne kyaukyawa. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا علي بن مسهر عن عاصم عن أبي عثمان عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa: من صام 3 أيام من كل شهر، duk wanda ya azumci kwana 3 a cikin kowane wata, faqad sama shahara kulla, za a bashi ladar wanda ya azumci watan gaba ɗaya. Shine faqad sama shahara kullahu, kamar ya azumci watan ne gaba ɗaya. Shi ma wannan hadisi hadisi ne sahihi, kamar yadda yake cikin Sahihul Jami'. قال حدثنا أبو موسى قال حدثنا سعيد بن قال حدثنا يحيى بن سعيد عن فطر قال حدثني يحيى ابن سام عن موسى ابن طلحة عن أبي ذر رضي الله عنه أنه قال, ya ce amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nabi alaihi salatu wassalam ya yi umarni bi siyami 13 wa 14 wa 15. Annabi ya yi umarnin mutum ya yi azumin 13 ga wata da 14 ga wata da 15 ga wata, alaihi salatu wassalam. Shi ma wannan hadisi din hasan ne, yana cikin Sahihu Sunanin Nasa'i na al-Imam al-Allama Muhammad Nasiruddin rahmatullahi alaihi. Babu saumi yawmil juma'a ko kuma saumi yawmil juma'a, wanda shine matashiya ta 100, azumin ranar Juma'a. Abin nan yana amsa mu rage volume ɗin kana. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن شيبان عن عاصم عن زر عن عبد الله، دقى عبد الله بن مسعود، أنه قال، عبد الله بن مسعود yake cewa كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام ya kasance يصوم 3 أيام، yana azumtar kwana 3 من كل شهر، a cikin kowane wata. Wa qallama kana yuftiru yawm al-jumu'a, yakan yi karamci da akan samu kwanakin da yake buɗe baki a ranar Juma'a, wato yana yawaita yin azumi a ranar Juma'a. Wato cikin kwanakin nan uku da yake yi na kowane wata, yana yawan faɗowa a Juma'a. An fahimta? Ba wai ana nuhin a cikin azumin da yake yana keɓance Juma'a da yin azumi ba, wannan ake nuhi ba. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam asuli ya hana ka keɓance Juma'a ita kaɗai da yin azumi. An fahimta? Kamar yadda mutum al'adar mutum Juma'a zuwa Juma'a kake azumi, wannan Annabi alaihi salatu wassalam ya hana. Ya hana ka riƙi Juma'a ranar ka ta azumi wadda duk Juma'a ita Juma'ar kaɗai zaka azumce ta, ko kuma ka ce ƙiyamun laili, sallar dare, duk Juma'a kake yi banda sauran kwanaki. Haka yana shiga a wannan hanin keɓance Juma'a da sadaka, cewa ba a sadaka sai ranar Juma'a. An fahimta? Wannan duk yana daga cikin abubuwan da shari'a ta hana. Wanda wannan hadisi hadisi ne hasan, shi ma yana cikin Sahihu Sunan Abi Dawud na al-Imam al-Allama Muhammad Nasiruddin rahmatullahi alaihi. Karahatuhu, babin da zai nuna an kyamaci mutum ya keɓance ranar Juma'a da yin azumi, ya zamanto Juma'a zuwa Juma'a kake azumi na nafila. قال حدثنا عقبة ابن مكرم قال حدثنا صفوان ابن عيسى قال حدثنا عبد الله بن سعيد ابن أبي سعيد عن أبيه عن عبد الله بن أبي قتادة عن جابر رضي الله عنه فذكر الحديث، سيقول حديثا. قال حدثنا هدبة قال حدثنا همام عن قتادة عن أبي أيوب عن جويرية بنت الحارث أن النبي صلى الله عليه وسلم، جويرية بنت الحارث رضي الله عنها، ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama dakhala alaiha, Nabi alaihi salatu wassalam ya shigo a gurinta, wa hiya sa'imatun yawmal jumu'a, ta ɗauki azumi a ranar Juma'a. Faƙala, ya ce asumti amsi, ajiya kin yi azumi? Wata rana kenan, Alhamis. Qalat, ta ce la, ta ce a'a, ban yi azumi jiya ba. Qala, ya ce afaturidina an tasumi gadan, shin kina iya kin ɗauki anniya, wato kina nuhin zaki azumi gobe? Qalat, ta ce la, ta ce a'a, ranar Asabar kenan. Qala, ya ce to tunda haka ne, fa aftiri, ki buɗe baki. An fahimci wannan kenan? Kaga a cikin wannan Annabi alaihi salatu wassalam yayi hani na mutum ka ɗauki Juma'a ita kaɗai ka rinka azumtar ta, sai dai in za ka haɗa Juma'a da Alhamis ko Juma'a da Asabar. Wanda wannan hadisi nan mala ya ce a cikin da mai taƙiƙi kenan, ya ce akhrajahu Abu Dawuda fi Sunan an Hammam kaza kaza kaza. Da ya ce rawahul Bukhari, duk da ya hutar da mutane. Hadisi yana cikin Sahihul Bukhari. An fahimci wannan? Kun san a gurin malamai idan hadisi yana a Bukhari to bai kamata ka ambaci wani sunan ba ko abin da ya kama da haka, saboda da ka ce hadisi na a Bukhari to shikenan zance ya kare ku, e ba wani dogon bayani ku.
Ko Bukharin wani ya rawaito shi da ba shi ba, in ka takaita da Bukhari ya isa. Ƙara wani akan Bukhari a wani lokaci saboda wata fa'ida ne ake yin shi, kamar ya zamanto akwai wata ziyada ko wata fa'ida ko wani lafazi wanda kake buƙata ka yi isharar cewa akwai shi, amma Bukharin bai rawaito, sai ka haɗa shi da wanda ya rawaito shi. قال حدثنا أبو موسى قال حدثنا عاصم قال حدثنا ابن جريج قال حدثني عبد الحميد ابن جبير عن محمد ابن عباد أنه قال يتي سألت جابرا، يتي يا تنبي جابر ابن عبد الله الأنصاري عن صيام يوم الجمعة، game da azumin ranar Juma'a. Faƙala ya ce a sami'ta nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yanha an siyamihi? Ya ce ma Jabir, shin kaji Annabi alaihi salatu wassalam yana hana mutum ya keɓance Juma'a da azumi? Qala, faƙala, sai Jabir ya ce i wallahi, ya ce haka ne wallahi, ina maka rantsuwa da Allah, na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana hani game da keɓance Juma'a ita kaɗai da yin azumi. Wanda shi kuma wannan hadisi din yana cikin Sahihu Muslim. Karahatu siyami yawmi sabt, an kyamaci yin azumi ranar Asabar. Ha? An kyamaci yin azumi a ranar Asabar, wato azumi na nafila kenan. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا عيسى بن يونس عن ثور بن يزيد عن خالد بن معدان عن عبد الله بن بسر أنه قال yake cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa la tasumu yawmas sabti, kar ku yi azumi ranar Asabar, illa fi maftarada Allahu alaikum, sai dai in ya dace cikin kwanakin da Allah ya farillanta a kanku. Fa in lam yajid ahadukum, idan ma ɗayanku bai samu abin da zai ci ba, illa uda inabin, sai dai icce na inabi, raisin, au liha'a shajarin, ko ɓawar wani icce daga cikin itace, to faliya mussahu, to ya rinka tsotsar shi. Daga almasu ne, shine in ma wai ka rasa abin da zaka ci, to ka samu ko icce na inabi ko ɓawar wani icce, an san ɓawa ai ko, ka ciro ka sa a baki kai ta tsotsa dan dai kar kai azumi a wannan ranar. Wanda wannan hadisi hadisi ne alal aqal ka ce mai hadisi hasan, hadisi ne kyaukyawa. To inda malamai ke tattauna me ake nufi da wannan hadisi, mafi yawan malaman musulunci jumhurin su yadda suka ɗauki hadisin, suka ce abin da hadisin yake nufi keɓance ranar Asabar da azumi, kamar ka ce Asabar zuwa Asabar za ka yi azumi. Mafi yawan malamai akan wannan suka fassara wannan hadisi, suka ce kamar Juma'a ne, Annabi ya hana ka alaihi salatu wassalam ka keɓance ta da azumi, to haka ita ma Asabar. Amma da za ka haɗa Juma'a da Asabar, kaga hadisin Juwairiya ya nuna ya halatta. An fahimta? Ko da za ka haɗa Juma'a da Alhamis ya halatta. Kenan kai Juma'a da Asabar, Asabar tana ci kuma ya halatta. Sannan suka ce in ka ɗauka, shi yasa al-Imamu Ahmad da ya zo kan hadisin na ya ce usulul Islam tukhalifu, ya ce usul na musulunci a sun saba ma wannan hadisin. Ya ce saboda in ka ɗauka, ko kuma malamai sukan ce saboda in ka ɗauka na ɗaya hadisin Juwairiya ya halatta kana iya ka haɗa Juma'a da Alhamis ko kuma Juma'a da Asabar. An fahimci wannan? Sannan kuma Annabi ya ce azumin da Allah ya hiso alaihi salatu wassalam shi ne azumin Annabi Dawud. Ka yi azumin kwana ɗaya, ka yi buɗe bakin kwana ɗaya. Ko shakku babu in ka ce yau za ka yi azumi, gobe ka buɗe baki, banda gobe ka yi, gata ka buɗe baki, sai ka haɗu ranar Asabar. An fahimci wannan? Sannan suka ce kuma ɗoriya akan wannan, kwanakin wurin wata da Annabi ya ce kai 13, 14, 15, duk yadda kai sai ka haɗu ranar Asabar. To kaga waɗannan hadisan masu tarin yawa su ne mafi yawan malaman musulunci suka kalla, sai suka rinjayar da su kan wannan hadisi. Sai suka ce shi hadisin a bashi fassarar cewa yana nuhi ne ba a azumi ranar Asabar a keɓance ta.
Kamar yadda ba a keɓance juma'a ita kaɗai da azumi. Amma da wata rana wata buƙata za ta sa juma'a ita kaɗai ko Asabar ita kaɗai ta faɗo cikin wata buƙata, to za ka yi azuminta ko da ita kaɗai ce, kamar ranar Tasu'a ko misali ranar Ashura ko misali ranar Arafa. Tunda yanzu kai manuwarka ba juma'ar ba ce, ba Asabar ɗin ba, manuwarka Tasu'a ce ko Ashurar ko kuma Arafa ɗin ce kake nema. An fahimci wannan? Da haka dai sahihiyar magana, wannan hadisi abin da yake nufi shine ba a keɓance ranar Asabar da yin azumi. Al'allama Muhammad Nasiruddin Albani a cikin wannan zamani namu, wanda yana daga cikin wanda suka yada wannan fahimtar sosai, da shi da ɗaliban shi da suke goyon bayan shi ko malaman da suka yi muwafaka da shi, cewa su a gurin su kwata-kwata ba azumin Asabar ne sai a farilla. Ko azumin Annabi Dawud da kake, in ya faɗo Asabar sai a ce to ka fasa. Ka zo kana ayyamul bid, Asabar ta faɗo sai a ce to ka fasa. Ashura ta zo Asabar sai su ce ba Ashura wannan shekara. Tasu'a da sai a ce babu ta. Arafa ta faɗo rana sai su ce ba azumin Arafa wannan shekara. Suka ce saboda me? Suka ce in ka kalli hadisan da suka halatta, duk da sun yi yawa, da hadisin da ya hani, suka ce idan hani da kuma halacci suka haɗu a gurin malamai a ilimin usulul fiqh, hanin ake gabatarwa. Da ka nemi halal ko sunna, ƙara ka gudu daga haram. An fahimta? To shi ne da malamai suka tashi ma Malam Albani raddi, Muhammad Nasiruddin, suka ce wannan ka'idar ai tsalle ne kai kamin a kai ga ka'idar cewa in halal da haram sun haɗu ana gabatar da haram akan halal. Ai in nassi biyu suka zo, tunda in aka gabatar da ɗaya kan ɗaya an kashe nassi ɗaya ne aka aiki da ɗaya. To ai sai in an gagara haɗa nassoshin lokacin ake ɗaukar ɗaya a rinjayar da shi kan ɗaya. Suka ce to a nan ana iya jam'i. Me ya jam'in? Shi ne a ce kada a ɗauki Asabar ita kaɗai a rinka azumtarta, sai in an azumci wani yini kahinta ko wani yini bayanta. Wanda wannan jam'in ba ko shakku shi yake kyau da ainihin inganci sama da maganar su Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Sai babi na 103, saumi yawmil ithnain wal khamis, azumin ranar Litinin da Alhamis. Azumin ranar Litinin da Alhamis ya tabbata sunnar Annabi alaihi salatu wassalam cewa yana azumtar waɗannan kwanakin biyu. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا هشام الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير عن عمر بن الحكم ابن ثوبان أن مولى قدامة ابن مظعون حدثه أن مولى أسامة ابن زيد حدثه أن مولى أسامة بن زيد حدثه أن أسامة كان يخرج إلى ماله، cewa Usama ibn Zaid ya kasance yana huta ya je gurin dukiyar shi fi Wadil Qura, wadda ke Wadil Qura sunan guri, fa yasumu al-ithnain wal khamis, sai rinka azumin Litinin da Alhamis a can. Fa qultu lahu, sai nace mishi: lima tasumu al-ithnain wal khamis, me yasa kake azumtar Litinin da Alhamis, wa anta shaykhun kabirun, alhaji kai ka manyanta ka tsufa? Fa qala li, sai ce mini: ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yasumuhuma, ya ce na ga Annabi ne alaihi salatu wassalam yana azumtar su. Fa qultu, nace: ya Rasulullahi, ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, inni araka tasumu al-ithnain wal khamis, ya ce ni na kana azumtar Litinin da Alhamis. Fa qala, ya ce: innahuma yawmani, waɗannan ranaku biyu ne wanda tu'radu fihi mal a'mal, ana gitta ayyukan bayi ga Allah a cikin su. Kun san Allah madaukakin sarki a cikin tsarin shi da hikimar shi, duk abin da zaka yi ya sani, amma kuma ya tsara mala'iku za su rinka rubutawa. Su da ke rubutun ya yi sanin me ke faruwa, amma kullum akwai mala'ikun da ke saukowa su ɗauki aikin da aka yi na yini, akwai masu saukowa su ɗauki aikin da aka yi na rana. To kuma akwai ranaku a sati wanda Allah ya keɓance wadda ake gitta ayyukan ga Allah. An fahimta? Kamar yadda akwai kuma na shekara wanda a hadisan annisu min Sha'ban da suka gabata a gare mu.
قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا ابن أبي العشرين عن الأوزاعي عن يحيى عن عمر يعني ابن الحكم ابن ثوبان عن أسامة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه, كتن إلى حديث دي قباتا. صوم يوم السبت والأحد, hukuncin mutum ya yi azumin Asabar da Lahadi, kwanaki biyu ɗin nan ya rinka haɗa su yana yin azumi. قال حدثنا عقبة ابن مكرم قال حدثنا معاذ ابن أسد قال حدثنا ابن المبارك قال حدثنا عبد الله ابن محمد ابن عمر ابن علي قال حدثني أبي عن كريب مولى ابن عباس أنه قال yake cewa أرسلني ابن عباس, yace Abdullahi ibn Abbas ya aike ni, wa nasun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da waɗansu mutane daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam sun aika ni tare da Abdullahi ibn Abbas. Wato da waɗannan sahabban da Abdullahi ibn Abbas, su wannan jama'ar su suka aika shi Quraib ila Ummi Salama, zuwa ga Ummu Salama, as'aluha, cewa in tambaye ta, ayyul ayyami kana nabi sallallahu alaihi wa sallama. Me a gurin ku? Kana nabi sallallahu alaihi wa sallama, alkanabi ya karanta shi, kana nabiyyu akthar nan me ya i'rabi shi? Yawa, hadaka Allah. Kana nabi sallallahu alaihi wa sallama aktharaha siyaman. Annabi alaihi salatu aka tambaye ta wani kwanaki da annabi ya yawaita azumin su. Qalat, tace yawm as-sabt wal ahad, ranakun al-ahad da kuma as-sabt, akthar, su ne mafi yawan ma yasum min al-ayyam, abinda yake azumta na kwanaki. Wa yaqulu, kuma yana cewa, wato shi annabi alaihi salatu wassalam, innahu ma, su waɗannan ranakun biyu, idul lil mushrikina, kwanakin biki ne da murna ga mushrikai. Da haka fa ana uhibbu an ukhalifahum, da haka ina son in saba musu. Wannan hadisi da'ifi ne. A Sheikh Al-Albani cikin silsilar da'ifa da lamba ta 1101 ya rauna wannan hadisi, duk da yake a hukunci na farko ya fara inganta hadisi ne, daga baya ya taraju'i kan tashihin shi zuwa ga tad'ifin shi. Sawm yawm al-arba'a wal khamis wal jumu'a, azumin Laraba da Alhamis da Juma'a. قال حدثنا عمرو بن عثمان ويحيى قال سكتي حدثنا بقية عن بحير بن سعد عن خالد بن معدان عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال وحدثنا محمد بن علي بن ميمون قال حدثنا سليمان بن عبيد الله قال حدثنا بقية قال حدثنا بحير عن خالد بن معدان عن عبد الله بن عمرو أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام يوم الأربعاء, wanda ya azumci ranar Laraba, wal khamis, da ranar Alhamis, wal jumu'a, kana lahu idlu raqaba, zai zamanto mai daidai da ladar 'yan tabawa. Wannan hadisi da'ifi ne, saboda cikin isnadin shi akwai Sulaiman ibn Ubaid wanda saduqun laysa bil qawi, ba mutum ba ne mai kari. Siyamu shahri Rajab man lam yarahu wa karihahu, bayani game da azumin ranar Rajab, watan Rajab wanda suke ce ma watan tsohi ko azumin tsohi, da kuma bayanin malaman da suka ga cewa bai kamata a azumci wannan wata ɗin ba, da kuma kasantuwar sun kyamace a azumce shi. Wannan fahimtar kuskure ce. Shi watan Rajab wata ne kamar sauran watannin da ake azumin nafila ciki. In ka ga dama za ka yi azumin ayyamul bid, kwanakin horin wata a ciki kwana 3, ko kuma ka rinka azumin Litinin da Alhamis kamar sauran watanni. To amma cewa akwai azumi na musamman a ciki kamar azumin tsohi, wannan biɗa ce. Kamar yadda a ce kuma ba a azumtar shi sam, to shi ma kuma wannan kuskure. قال حدثنا إبراهيم ابن المنذر الحزامي قال حدثنا داود ابن عطاء قال حدثنا زيد ابن عبد الحميد ابن عبد الرحمن ابن زيد بن الخطاب عن سليمان ابن علي عن أبيه عن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام رجب. Aka ce annabi alaihi salatu wassalam ya hana azumin watan Rajab. Wannan hadisi da'ifun jiddan, eh, da'ifun jiddan. A cikin isnadin shi akwai Dawud ibn Ata Wanda da'ifi ne, kuma akwai Zaid ibn Abdul Hamid wanda maqbul ne. قال حدثنا المقدمي قال حدثنا معتمر عن أبيه عن الحضرمي عن أبي السوار العدوي عن جندب ابن عبد الله البجلي عن النبي صلى الله عليه وسلم، daga annabi alaihi salatu wassalam، fi qissati ibn al-Hadrami، a cikin kissa da labarin ibn al-Hadrami, cewa fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da a cikin bayanin wannan kissar, yas'alunaka 'ani shahril haram qitalin fihi, za su yi maka tambaya game da wata mai alfarma, hukuncin yaƙi a cikin shi. Yace wa kanu laquhu awwala yawmin min Rajab, wanda sun haɗu da ibn al-Hadrami ne a cikin wata, a rana ta farko daga cikin watan Rajab, wanda watan Rajab yana daga cikin ashhurul hurum idan ba ku manta ba. Wannan kissa da in ka koma littafin tafsiri za ka ga bayanin ta a can tafsilan. Idza sama tatawwu'an fa aftara alayhi al-qada'u, idan mutum yana da azumin nafila, fa aftara, sai ya buɗe baki, to alaihi alqada'u. Fahimtar waɗansu malamai suka ce zai yi ranko, kamar Malikiya kaga akan wannan suka ce saboda Allah ya ce wala tubtilu a'malakum, in kun yi aikin alheri kar ku lalata shi. An fahimta? Asali su Malikiya suna ganin ka fara nafila to kar ka cire ta. Suka ce nafila kamin ka shige ta sunna ce, mai kana shiga to cika ta ya zama dole a kanka. Da haka in ka rosa ta to alaikal qada'u, wanda wannan magana magana ce mai rauni. An fahimta? Kuma wannan hadisin da malam zai kawo hadisi ne da'ifi. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا سفيان بن حسين عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، cewa Aisha tana cewa أهديت لحفصة شاة، an aika ma Hafsatu kyauta ta wata ‘yar akuya. Ta ce wa nahnu sa'imatani, a lokacin muna da azumi. Fa'aftaratni, sai ta zama dalilin da ya sa na buɗe baki. Wato ta yi mata ‘yan dubaru ta kai ta buɗe baki. Wa kanat ibnata abiha, sai don kun san ‘yar babanta ce. Kamar tana da ‘yan dubaru da hikima wanda in ta so ta yi maka, in ta ɗana matar ku za ka iya haɗawa. Falamma da kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakarna lahu, lokacin da annabi ya shigo alaihi salatu wassalam, sai muka gaya mishi abin da muka yi na cewa muna da azumi, an kawo kyauta ga Hafsa kuma mun buɗe baki. Faƙala, ya ce abdila yawman makanahu, ku canza wani yini maimakon wannan yinin da kuka buɗe baki a ciki. Ba in kana ya nafila in ka aje mustahabbi ne, abu ne mai kyau ka ramka wannan yini, in ba ka ramka kun ba laifi a kanka. Qala Abu Bakr rawahu Ja'far ibn Burqan wal Umari wa Hajjaj an Urwa an Aisha, illa anna al Hajjaja, sai dai shi Hajjaj a riwashi qala cewa ya Hafsa wa Aisha, Hafsatu wa Aisha, sai zamanto uhdiyat li Hafsata wa Aishata. Babi da yake magana da mas'alolin da suke kusa da mas'alar da ta gabata. Galibi in kaga malaman hadisi sun sa bab ba su sa mai suna ba, to wani lokaci yana da alaƙa ne, kamar fasali ne ƙarƙashin babin da ya gabata. قال يتي حدثنا أبو موسى قال حدثنا يحيى بن سعيد عن طلحة بن يحيى قال حدثتني عائشة بنت طلحة عن عائشة أم المؤمنين أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأتيها، النبي عليه الصلاة والسلام يا كسن كان زو غورنتا، فيقول سيتي أصبح عندكم شيء نطعم منه؟ A gidan nan wani abu ya wayi gari a gurinku na abinci mu ci? Fa naqulu, sai mu ce mishi la. Wani lokaci in babu abinci sai mu ce mishi a'a, babu abinci. Fa yaqulu, sai ce to inni sa'imun, to na ɗauki azumi. Kaga wannan ya nuna cewa shi azumin nafila ko da sahe in ka tashi babu kari a aljihunka ko a gidanka, kana iya ka zarce da abunka dan kar kai hasara biyu, ga yunwa ga talauci kun ba lada. Amma in ma babu kuɗin dai an samu lalatu, alhamdulillah. Thumma ja'aha ba'da zalika, sannan sai annabi alaihi salatu wassalam ya zuwa gurin Aisha bayan wannan, faqalat, tace uhdiyat ilaina hadiyya, an aiko muna wata kyauta, fa khabba'naha laka, sai muka ɓoye ta domin ka. Faqala, ya ce ma hiya? Yace menene? Fa qulna, muka ce mishi haisun, abincin haisu ne.
Faƙala, ya ce, qad asbahtu sa'iman, da safe na wayi gari ina da azumi. Fa akala, sai ya ci. Kenan wannan ya nuna wani lokaci in ya tashi da safe ba abinci sai ya azumi, wani lokaci kuma yakan iya tashi da abinci, yakan tashi da azumi, sai a ce kuma an samu abinci, kuma sai ya ajiye azumi. Wanda wannan hadisi ne sahihi, al'allama Muhammad Nasiruddin ya inganta shi cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, ya Sunan Nasa'i kai. Qala haddathana Ibn Kasib qala haddathana Abu Ubaida ibn Isa qala haddathana Abdullah ibn Abi Bakr ibn Muhammad an Amra, daga Amra bintu Abdurrahman, an Aisha, daga Aisha, annaha dakhalat alaiha imra'atu, aka ce wata mata ta shigo gurin Aisha, fa utiyat ko bi ta'amin, sai aka zo mata da abinci. Fa qalat, tace, inni sa'ima, tace ni ina da azumi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce, amin ramadana, ramkon azumin ramadana kike? Qalat, tace la. Qala, ce to fa aftiri, ki buɗe baki, waqdi yawman makanahu, ki ramka wani yini a ciki a maimakon shi. Wannan isnadin akwai magana akan shi ba. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا أبو الأحوص عن سماك عن ابن أم هانئ عن أم هانئ أنها قالت, take cewa, كنت قاعدة عند النبي صلى الله عليه وسلم, tace ina zaune a gurin annabi alaihi salatu wassalam, fa utiya bi sharabin, aka kame wani abun sha, fa shariba minhu, ya sha, thumma nawalani, sannan sai ya bani, fa sharibtu minhu, ni ma sai na sha daga wannan abun da ya bani. Qalat, sai ta ce, fa qultu ya rasulullah, sai ta ce ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, inni qad aznabtu fastaghfir li, tace na aikata zunubi, ka roƙan min gafarar Allah. Fa inni kuntu sa'ima, ni na kasance mai azumi, fa aftartu, sai na buɗe baki. Wato ta zo tana da azumi, da annabi ba ta kawai sai ta karya sai ta sha alaihi salatu wassalam. Qala, ya ce, min qada'in, ramko ne kike yi? Qultu, nace la. Qala, ce fala yadurruki, bai cutar da ke. Wanda wannan hadisi shi sahihi ne, an fahimta, kamar yadda Sheikh Al-Albani Muhammad Nasiruddin ya inganta shi a cikin Sahihu Jami'at Tirmidhi. قال حدثنا أبو موسى قال حدثنا عبد الله بن داود عن طلحة بن يحيى عن عائشة بنت طلحة عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه، يعني yana nuhin نحو حديث يحيى بن سعيد عن طلحة بن يحيى. باب الرجل يصوم يوم يبدو له الإفطار. Babin da yake magana game da mutum ya yi azumi a ranar da da farko ya so ya buɗe baki, a shi ne yabdu lahul iftar, ta bayyana gare shi ya buɗe baki da farko, daga baya kuma sai ya ɗauki azumi. قال حدثنا يونس بن حبيب قال حدثنا أبو داود قال حدثنا سليمان بن معاذ قال حدثنا سماك عن عكرمة عن عائشة أنها قالت, take cewa, دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم, tace wata rana annabi alaihi salatu wassalam ya shigo a gurina, fa qala, ya ce, indaki shay'un, akwai wani abu a gurinki? Qultu, nace la, nace ba komai a gida. Ka duba wannan gidan annabi kenan alaihi salatu wassalam. Irin waɗannan hadisan suna kwantar ma talaka da hankali, kashi cewa ba Allah bai son ka ba ne. A shi Allah in yana son ka ma jarraba ka yake. A in ka ga ba Allah bai jarraba ka kwata kwata, to akwai matsala, ka binciki kanka. Amma shi Allah in ya so ka, kamar yadda annabi alaihi salatu wasalam yake cewa Allah madaukakin sarki idza ahabba qauman ibtalahu, in Allah ya so waɗansu bayin shi to yakan jarrabe su. To annabi alaihi salatu wasalam in ya ga dama da zai yi addu'a ma gidan shi ma ya zamanto matashin kan shi ma zinariya ne, amma ya zaɓi ya rayu irin wannan rayuwa ta talakawa alaihi salatu wasalam, da ba girman kai a ciki, ba ɗagawa. Saboda wani lokaci kuɗi na sa mutum ɗagawa. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. In mu je yi cewa ya cika, ya tumbatsa aljihun shi ya cika, to so da yawa sai ga bai zama ko za ka rinka ganin shi da ƙetare iyaka, har ta kai inda ma zai rinka ganin ma rishin kuɗin kama to rishin wayo ne. Kun san in kuɗi suka yi kuɗi haka mutum yake, ya za a ce mutum baka da kuɗi? Ce kai yanzu a inda kake, ya za a ce kamar ka baka da mota, baka da gida? Mamaki wai yake. To yana samu kenan.
Amma da Allah zai jarrabe shi, zai ga cewa wata ran zaka iya tashi dala 100 ta matse ma a duniya. Da za a duro gidanka ɗora ma bindiga kan dala 100, to sai dai ka je lahira. Jarabawa ce, haka Allah yake jarabar bayan shi. Qala, ya ce idan asumu, tunda babu komai a gidan, to kenan zan yi azumi. Fa dakhala alayya yawman akhar, sai ya shigo guri na wata rana ta daban kuma. Fa qala, ya ce indaki shay'un, akwai wani abu gurin ki? Qultu, nace na'am, nace eh. Qala, ya ce to idan uftir, kenan zan buɗe baki. Kaga wancan yini bai tashi da niyyar azumi ba, amma da aka ce babu abinci sai ya ɗauki azumi. Wannan yinin kuma na biyu ya ɗauki azumi, da ya shigo gida aka ce akwai abinci, ya ce idan uftir, kenan zan buɗe baki, wa in kuntu qad faradtu sawma, duk da yake na ɗauki niyyar azumi da farko, na farillanta yin azumi. Wanda wannan hadisi asli yana cikin Sahihu Muslim. As-sa'im idza ukila indahu, me hukuncin mai azumi idan an ci abinci a gurin shi? Kana da azumi sai wani zai yana ci abinci a inda kake. قال حدثنا زكريا ابن يحيى ابن صبيح قال حدثنا شريك عن حبيب ابن زيد عن ليلى مولاتها أنها قالت take cewa دخل علي رسول الله صلى الله عن مولاتها ko عن مولاتها أنها قالت tace دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم، tace annabi alaihi salatu wassalam ya shigo a gurinta. Fataituhu bi fakihatin aw ta'am, sai na kawo mishi kayan marmari ko abinci. Fa'tazala ba'd al-qawm falam ya'kul, wani daga cikin mutane sai ya kauce bai ci ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, waɗannan mutanen da ba su ci, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce malahum, me ya same su? Fa qultu, sai nace innahum siyam, su din suna azumi ne. Fa qala, ya ce ma min sa'imin, ba wani mai azumi wanda ya'kulu indahu qaumun muftiruna, babu wani mai azumin da waɗansu mutanen da ba sa azumi suka ci abinci a gurin shi, illa sallata alaihi mala'ika, face sai mala'iku sun yi taimai addu'o'i, hatta yumsi, har sai ya maraita. Kaga wannan falala ce ko? To amma hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا وكيع عن شعبة عن حبيب ابن زيد عن امرأة منهم يقال لها ليلى عن أم عمارة أنها قالت take cewa أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله عليه الصلاة والسلام يا زو gurinmu، فقربنا إليه طعاما، muka kusanto mai da abinci. فكان بعض القوم ممن عنده صائم، sai ya zamanto waɗansu daga cikin mutanen da ke gurin shi suna azumi. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wassalam yake cewa inna sa'ima idza ukila indahu, shi mai azumi a lokacin da duk aka ci abinci a gurin shi, sallata alaihi mala'ika, mala'iku za su yi mishi addu'a. Wannan shi ma kamar na baya ne, da'ifi ne, takhrijin sai yana cikin silsilar da'ifa. Babi na 111, idza du'iya as-sa'imu ila ta'amin ma yaqulu. Idan mutum yana azumi aka gayyace shi cin abinci, mi ya kamata ya faɗa ma wanda ya gayyace shi? Wa ma yad'u bihi lahum, da kuma irin addu'ar da ya kamata wanda aka gayyata mai azumi yayi ma wanda suka gayyace shi. قال حدثنا هشام ابن عمار قال حدثنا سعدان ابن يحيى عن محمد بن عمرو عن مصعب بن ثابت عن عبد الله بن الزبير أن النبي صلى الله عليه وسلم أفطر عند سعد بن معاذ. Aka ce annabi alaihi salatu wassalam ya buɗe baki a gurin Sa'adu dan Mu'adh. Fa qala, sai ya ce aftara indakum as-sa'imun, masu azumi sun buɗe baki a gurin ku, wa sallat alaikumul mala'ika, mala'iku sun muku addu'o'i, wa akala ta'amakumul abraru, masu da'a da biyayya ga Allah sun ci abincin ku. Wannan hadisin daga inda ya ce aftara indakum as-sa'imun wa sallata alaikumul mala'ika zuwa ƙarshen hadisin sahihi ne, amma cewa ya buɗe baki ne inda Sa'ad ibn Mu'az, wannan bai inganta ba. An fahimta kenan jumlar cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama aftara inda Sa'ad ibn Mu'az, wannan bai inganta ba, amma aftara indakum as-sa'imun wa sallata alaikumul mala'ika ya inganta. Hadisin asalin shi annabi ya zo wani guri ne ya buɗe baki yayi addu'a, amma ba gurin Sa'ad ibn Mu'az ba. In mutum ya koma sahih Sunan Ibn Majah na al-Imam Muhammad Nasiruddin, za ka ƙarin bayani akan wannan.
Man qala yad'u lahum bil baraka, babin da zai nuna matsayar malaman da suka ce idan aka gayyace ka gurin abinci kana azumi, to za ka zo, amma sai ka yi musu addu'a, ka ce Allah ya sa musu albarka. قال حدثنا يحيى بن محمد بن سكن قال حدثنا يحيى بن كثير أبو غسان العنبري قال حدثنا شعبة عن أبي جعفر الفراء عن عبد الله وهو ابن شداد عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa: idza du'iya ahadukum ila ta'amin, idan aka kira ɗayanku aka gayyace shi zuwa cin abinci, falyujib, to ya karɓi kira. Fa in kana muftiran falyakul, in bai azumi ya ci abincin da aka gayyace shi. Wa in kana sa'iman, in kuma yana da azumi, to falyad'u lahum bil barakati, ya roƙan musu Allah albarka, ya ce Allah ya sa musu albarka. To kaga wannan ya nuna cewa an gayyace ka wurin walimar abinci, ko kana da azumi kana zuwa. Sai dai in ka zo ba dole ba ne ka ci, ba dole ba ne ka karya azumin ka koda na nafila ne, amma za ka yi musu addu'a. Wanda wannan hadisi yana cikin Sahihul Jami', hadisi ne sahihi. Man qala yusalli, wannan su malamai kuma suka ce a zai yi ta sallah ne, ana ci abinci ya koma gehe ya ta sallah. قال حدثنا أيوب الوزان قال حدثنا يحيى بن سكن قال حدثنا أبو عبيدة بن الزبير قال حدثنا محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yake cewa: إذا دعي أحدكم إلى طعام فليجب، idan an kira ɗayanku aka gayyace shi zuwa cin abinci, falyujib, ya karɓa. Fa in kana muftiran, in baya azumi, falyakul, ya ci. Wa in kana sa'iman, in yana azumi, to falyusalli, yayi sallah, thumma yad'u, sannan yayi addu'a. Kaga da babu thumma yad'u da za mu iya ce as-salatu din shine addu'a. To amma falyusalli thumma yad'u, kenan sallah din dai ake nufi, yayi sallah sannan kuma yayi addu'a. Kenan yana daga cikin abubuwan da yasa aka ce yayi sallah din, saboda yadda suka shagaltu da ci da sha, to shi kuma ya shagaltu da ibada. To sannan ita kuma addu'ar, yayi sallar ko bai yi sallar ba, zai musu addu'a, saboda wanda ya maka alheri ya kamata ka yi mishi addu'a. Yana daga cikin tarbiyyar da ya kamata musulmi ya saba da ita. In mutum ya ma alheri, ba shahe baki kake ka zauna ba, a addu'a kake mutu. Kuma duk wanda ka zo yi wa mutum addu'a kace jazakallahu khairan, to ka kai matuƙa wajen nuna godiya da kuma yin addu'a. Ya yi irin ka ce na gode ɗin nan, na gode kawai kawai ka gode ne, ko mutum ya ce merci. A ka yi addu'a. A bai hana in ka yi addu'ar ka gai kalmominka na Hausa ko kalmominka na Turanci masu nuna ka ji daɗi, ka gode. Wannan hadisi asalin shi na cikin Sahihu Muslim. Man qala yukhbiru annahu sa'im, babin da zai nuna fatawar malaman da ke cewa in aka gayyato ka ɗin kana azumi, to ka gaya ma mutumin cewa kana azumi. Saboda misali an gayyato ka, ka zo, aka ce wani bismillah, sai ka ce banci, to ta yi wannan ba zai ji daɗin shi ba, sai ga watakila ko kare na abincin su ne ko abin da ya kama da haka. Amma ka ce a misali Allah ya saka da alkhairi, na gode da gayyata, amma ba zan iya ci ba saboda ina azumi. Shikenan sai ka ɗauki buta ka yaro Allah ka yi ta sallar har su gama cin abinci. قال حدثنا يعقوب قال حدثنا ابن عيينة عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال yake cewa: إذا دعي أحدكم إلى طعام وهو صائم، annabi ya ce idan an gayyaci ɗayan ku cin abinci kuma shi ɗin yana azumi, to fali ya ƙul, ya ce inni sa'im, ni mai azumi ne. Wanda Muslim ya rawaito shi. To kaga wannan kuma ta yi ma kamin ka zo wurin cin abinci, tun wurin gayyatar kana iya gaya. Ta yi ma in ka gaya mai tun wurin gayyatar sai ce to tunda kana azumi mun yahe ma zuwa. Tunda in bai ce ya ɗauke ma zuwan ba, a musulunci wa wajibi ne ka shi, in baka je ba kana da zunubi. Walima ta abinci. To kaga wannan ko ba ce wajibi ba ne, ina ganin tufailiyu na su dama abin da suke nema kenan. Babi na 115, thawabu man fattara sa'iman, tarin ladar da agga mutumin da ya bayar da buɗe baki ga mai azumi. قال حدثنا عباس ابن الوليد النرسي قال حدثنا أبو عوانة عن محمد بن عبد الله An Ata an Zaid ibn Khalid annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo alaihi salatu wassalam yana cewa man fattara sa'iman, wanda duk ya ba mai azumi buɗe baki, au a hajja rajulan, ko ka ɗauki nauyin wani ya je ya hajji, ka biya mai hajji, to falahu mithlu ajri, irin ladar da duk aka bashi to kai ma za a baka. Wanda wannan hadisi Ibn Khuzaima ya rawaito cikin as-Sahih cewa da lafazin cewa wanda ya kimtsa mayakin da zai zuwa jihadi, ko ya biya ma wani aikin hajji, ko ya biya ma wani umara, ko ya baiwa mutunan buɗe baki, dukkan waɗannan ladar da aka ba su ita ma kai ma za a baka. Wanda al-Imam Muhammad Nasiruddin a cikin Sahihu Targhib ya ingantar da wannan hadisi ne. Sai ya ce idza aftara inda qaumin bima yad'u lahum, idan aka gayyaci mutum buɗe baki a gurin waɗansu mutane misali, sai ya ci abinci a gurinsu ya buɗe baki, to wace addu'a ya kamata ya yi bayan an bashi buɗe bakin, ya yi buɗe baki? قال حدثنا هشام ابن عمار قال حدثنا سعدان ابن يحيى قال حدثنا محمد ابن عمرو ابن علقمة عن مصعب ابن ثابت عن عبد الله بن الزبير أنه قال yake cewa أفطر رسول الله صلى الله عليه وسلم، ظل عليه الصلاة والسلام ya buɗe baki inda Sa'ad ibn Mu'adh, a gurin Sa'ad dan Mu'adh, fa qala, ya ce aftara indakum as-sa'imun, masu azumi sun buɗe baki a gurinku, wa sallata alaikumul mala'ika, mala'iku sun muku addu'a, wa akala ta'amakumul abrar, sannan kuma mutane masu albirru, masu aikin da'a da alkhairi sun ci abincinku. Wannan hadisi ya gabata a baya, wanda muka ce daga inda yake cewa aftara inda kuma sa'imun zuwa ƙarshe, wannan ya inganta. Daga cikin abubuwan da za su zama darasi a cikin lamarin hadisa Annabi alaihi salatu wassalam, za ga hadisan nan komai sun yi bayani a kan shi, da abin da kake tuna da shi, da wanda ma baka tuna da shi, da wanda ka sani, da wanda baka sani, duka hadisai sun yi bayani. Wanda wannan kadai ya isa ya nuna ma ba abu ne wanda wani dan adam ne ya zauna ya tsara shi ba. Saboda inda wani ne ke zauna ya tsara abun shi, ba ta yiwu a ce duk babukan nan ka ba abun da ya manta. A ce ka zo ka tsara ƙarya a cikin rayuwar mutane, waɗansu babukan dole za ka manta su. To amma yanzu ka dubi kan azumi kadai, kan azumi kadai babi nawa malam ya kulla a cikin littafin nan? Suna da yawa. Da haka mu ba mu da shakkun cewa hadisan nan daga Annabi suke, ba mu da shakku kan wannan alaihi salatu wassalam. Duk hadisin da kaji muka ce ma ya inganta, to in akwai rantsuwar da ta duk wata irin rantsuwa girma a duniya a gurinka wadda musulunci ya yarda da ita, to za mu iya yin ta kan hadisin, kan cewa maganar Annabi ce alaihi salatu wassalam. Ko shakku babu, ko tantama babu. Kai da ma za ka rantse ka ce misali hadisin nan da ke a Bukhari in bai inganta ba, in dai ba ingantacce ba ne, akan auren duk matanka huɗu, wallahi auren suna nan daram, ba abin da ya taba su. Babu shakku kan waɗannan hadisan. Waɗannan rudaddun yan bid'a da ke cewa wai in hadisi isnadin shi ya inganta wai baka da tabbas, wai zato ne, akai ke zato malam. Mu wallahi yaqini gare mu. Duk abin da hadisi ne in dai isnadin ya inganta, babu shakku cewa magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ku san wani abu, wannan maganar cewa a kasabta hadisi wannan mutawatiri ne, wannan ahadu ne, wai shi mutawatiri shi ke ba da yaƙini, ahadu kuma zato ne, ita karan kanta wannan ka'idar yan bid'a ne suka kirkiro ta. Da haka su ne masu kayan, kuma su ke ba abin su kariya. Amma a gurin salaf, tun daga sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, har wanda suka biyo bayan su da kyautatawa, ba wanda zaka karanta ma hadisi ya ce isnadin ya inganta, ya ce amma ba tabbas ba ne Annabi ya gai. Ai wannan wace irin magana ce? Ai wannan buɗa ma masu sukar hadisai ƙofa ne. A to kai da kanka kana aiki da abin da ka ce ba tabbas ba ne, akan me zan yi aiki da shi in wahalar da kaina? To kuma su waɗannan yan bid'ar da suka assada, suka gina wannan ka'idar ta kasabta hadisi mutawatiri zuwa ga ahad, manufarsu shine mai daman kun san suna da wata ka'ida.
Mutakallimun, idan aka ce mutakallimun, dukkan nau'ukan yan bid'an nan sun shiga ciki daga cikin mutakallimuna: jahmiya, mu'tazila, ash'ariyya, kullabiyya, maturidiyya da makamantansu. Duk da aqidar su a wannan babi ta ɗara juna muni, amma su a gurinsu, musamman hulata ɗinsu, hankali shine gaba, ba ƙur'ani da sunna ba. Tun da ka ɗauki falasifa, 'yan falsafa, filosof, su a gurinsu ba aiki da ƙur'ani da sunna ma ne, ba su da ma lokacinsu ne. Su hankalin kadai shi ne abin da suka gamsu da shi. Da haka duk abin da hankali ya tabbatar suka gamsu da shi a hankalce, kawai sun yarda da shi, akwai aya akai ko babu. Kuma idan hankalinsu ya ci karo da aya ko hadisi, to da hadisin da aya su haƙura, hankali shi ne gaba. An fahimta? To su kuma mu'tazilawa sai suka ce hankali shine gaba, amma in kaga sun ja aya ko sun ja hadisi kan mas'ala, to ƙara ma hankali ƙarhi ne kawai. Amma menene asuli? Hankali. Akan ja aya ne a ɗora tare da hankali don ya ƙara ma hankalin ƙwari. Akan ja hadisi ne a ƙara tare da hankali don ya zamanto ya ƙarfafa hankalin. Amma da hankalinsu zai ci karo da ayar, to ita ayar sai dai a neman mata wata fassara, amma hankali shi ne gaba. An fahimci wannan? Haka in ka ɗauka Asha'ira, a gurinsu Asha'ira sun yadda da ƙur'ani da sunna a babin istidlali, amma ba lalle ba ne ko aya ko hadisi mutawatiri ya zamanto kuma abin da yake nuni zuwa gare shi ya ƙidi ne a gurinsu. Ba lalle ba ne, zanni ne. Sannan kuma in aka samu cin karo tsakanin nassi na aya ko nassi na hadisi inda ta'arud, in sun ci karo a gurinsu, to sai su ce hankali shine gaba, saboda Arrazi ya shimfiɗa musu ƙa'idodi wanda suke sai an cika su sannan nassi ko na ƙur'ani ko na hadisi yake zamantowa qat'iyyud dilala. Kamar da suka ce fa akwai mutawatiri, akwai ahad, ba wai sun gai wannan ba ne don taimakon sunna, a'a, don rosa sunnan ne. Tunda in ka zo kana ja musu hadisi, sai su ce ma mutawatiri ne ko ahad? Me mutawatiri? Shi da abin da jama'a masu ɗimbin yawa suka rawaito daga jama'a masu ɗimbin yawa, daga jama'a masu ɗimbin yawa, har zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Sai su ce maka mutawatiri ne. In ka ce a'a, ahad ne. Me ahad? Shi ne labarin ɗaiɗaiku, abin da mutum ɗaya ya rawaito, ko mutum biyu suka rawaito, ko mutum uku suka rawaito, ko mutum huɗu misali, ko abin da ya kama da wannan. Sai su ce to da ka ce ahad ne, sai su ce kwata-kwata ba su kawo hujja da shi a babin addini, wato a babin aƙida. Sai su ce saboda me? Ahad wai zato ne. To zato ko ba a gina aƙida a kai. To kuma in ka ɗauki hadisa Annabi alaihi salatu wassalam, da mutawatirai da ahad, wanne yawa? Ahad sun yi yawa. Kenan mafi yawan hadisai an zubar da su kenan. To a dawo kan mutawatir, sai su ce wannan mutawatiri ne ko eh? To ayar Qur'ani in ka sha, sai su ce eh, ita sun yadda tabbatuwar ta mutawatiri ne. Kenan yanzu ga hadisi mutawatir, ga aya wadda tabbatuwarta ya tabbata bitawatur. To ai ayar ko hadisin ko suna ɗauke da ma'ana, to sai su ce ita ma'anar kuma zato ne. To kuma ba a gina aƙida kan me? Kan zato. Ka ja aya, sai su ce ma'anar zato ne. Ka ja hadisi mutawatiri, ma'anar zato ne. To kuma tunda ba a kawo hujja da zato a aƙida, kenan za a yi me? Da Ƙur'anin mutawatirin da hadisin mutawatirin, sai kuma a maida su gehe. Daman su ahada an jima da bankaɗe su. Yanzu mu ya rage? Al'aqlu, hankali. Duk wannan zagayen da kai su Makari ke yi cewa a in aka ce Annabi ya ce, ba wai yaƙini, wannan shi ne hadafin kawai. Saboda Ash'ari ne, a aƙidar su haka lamarin yake, aƙidar su ce yake tallatawa. Amma a gurin Ahlus Sunna, duk isnadi in dai ya tabbata zuwa ga Annabi a gurin salaf, to kawai shi kenan ana aiki da shi. Ba taɓa samu a gurin salaf ba a kawo mutum hadisi ya ce a bai yarda ba saboda ahadin. A'a, babu wannan a gurin salaf. Yomiyehi kalmar shahada girma a musulunci? Babu. Amma Mu'adh shi kadai Annabi ya aika ya je ya isar addini a mutanen Yaman. Da ya zo ya ce musu ana kiran ku zuwa ga musulunci, su ce a to kai kai kadai ai ahadi ne.
Da haka aje a turo jama'a, sannan za mu yadda tabbas abin da ka gai annabi ya gai sallallahu alaihi wasallam. Babu wannan a gurin salaf. In ka ji cikin salaf, sahabbai ko tabi'ai, wani ya ka hadisi dan uwan shi bai karɓa ba, to yayi tsammanin yayi kuskure ne, ba dan bai karɓa ahad ba. Kamar yanzu Abu Musa al-Ash'ari, ai ya zo gurin Umar, ya yi sallama so uku, ya nemi izini so uku, ba a karɓa ba, sai ya juya baya ya tahe shi. Sai Umar yake cewa, ba na ji sallamar Abu Musa ba? Aka ce eh. Ya ce ina yake? Aka ce ya ta. Ya ce a dawo da shi. Ya ce kai lahiya ka yi sallama so uku baka amsa baka, sai ka juya ka tahi? Ya ce eh, annabi ya ce in kai sallama so uku alaihi salatu wassalam, in ba baka izini baka tahiyarka. Ya ce Abu Musa, wannan hadisin ban san da shi ba. Ya ce sai ka nemo min shaidu da ke nuna annabi ya gai wannan sallallahu alaihi wasallam. Shi ne sai Abu Musa ya zo a majalisa ta 'yan Madina, ya ce kun ji abin da ya faru? Suka ce kai, wannan abu ne sananne. Suka ce yara ma daga cikin mu sun san wannan. Suka ce Abu Sa'id al-Khudri, je ka ba da shaidu tare da shi. To kaga Abu Sa'id din da ya taso ya ba da shaidu tare da Abu Musa, har yanzu ba ahad ne, ba mutawatiri ba ne. Sannan su masu ce maka ba a kawo hujja da ahad, duk hadisin da za su kawo ma hujja da shi, shi ma ahad. Da ahad din suke kawo hujja su ce kuma za su rosa ahad. Da haka hayaniya ce ta yan bid'a. Shi yasa so da yawa na kan ce dan bid'a in kaga yana ba sunna kariya, to wani wuri yake ɗaurewa, babban huduwa yake zuwa ya ruhe, amma kamin ya juya ta sai ya ɓurma huduwar kuma ya wata karama ya tafi. Haka suke. Kaga yanzu yan ɗariƙa ko a sha'ira za ga suna raddi ga masu inkarin hadisai. To bayan duk sun gama raddi, in ka dawo ka tambaye su wai hadisan nan yaƙini ne, sai su ce to mutawatiri dai yaƙini ne, amma kuma ahad to zato ne muke. Kaga kuma ya wata babbar huduwa yanzu kuma, tunda duk wanda ka zo ka karanta ma hadisi kace to hadisi ne na annabi alaihi salatu wasallam, amma kan zato, tsammani ne, zai ɗauke shi da muhimmanci? Ba zai ɗauke shi da muhimmanci ba. Shi yawa zaka ga su mutakallimu da cikin su ba mai ba hadisi kima, sai in kaɗan daga cikin su masu wanda ke da ɗan rago, wanda biɗa su bata yi zurfi ba sosai, su ne ke ɗan kimanta hadisi. Na saba ce muku karanta littafin Mawqiful Mutakallimin min al-istidlal bi nusus al-kitabi was sunna, zaka sha mamaki. Zaka ga wannan Qur'anin da kake girmama da sunna da kake girmamawa, a sauƙaƙe zaka ja mutum aya kawai sai ya sunce ta da ƙarƙashin ta. In ka kara yanzu misali, me yasa in bid'a har a yau ana gwabza da su kan cewa Allah yana son suna cewa yana ko ina, alhali ga ayoyi ɓaro-ɓaro? In ka zo ka karanta mutum hadithul jariya, ya ce hadithin mushkil fihi ishkal, bai sai hadisin bai sallama mai wuya, saboda mai ba su girmama nassoshi. Ko da nassin mutawatiri ne, to tawili za su yi. Daga ƙarshe ra'ayinsu da hankalinsu shine gaba. Amma kaga a gurin Ahlus sunna ba ka taɓa samun hadisi da ya inganta ya ci karo da hankali, babu wannan a gurin Ahlus sunna. In kaga da hankali da hadisi sun ci karo da juna ko da aya, to ɗayan biyu ne: ko dai nassin ne bai inganta ba, ko kuma ya zama to shi nassin ya inganta amma ita ƙwaƙwalwar ce wata biɗa ta aure ta. Amma idan ba haka ba, babu cin karo tsakaninsu. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta wannan littafin Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql, cewa babu cin karo tsakanin hankali da abin da yake nassi wanda ya inganta daga Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa wannan shubuhar ta watsi da ahadithul ahad ko saka shakku game da su, malaman sunna sun yi ta raddi akai, sun yi ta rubuce rubuce akai. Tun al-Imam Shafi'i cikin littafin shi Ar-Risala sai da ya rugurugu da su. Da haka kawai aqida ce wadda yan bid'a ke tallata ta ba dan komai ba sai dan isa ga manufarsu ta su zame ko kuma su sonce daga ainihin nasoshi na Qur'ani da sunna don su samu damar tabbatar da ra'ayinsu. Lokacin ya cika daidai, minti nawa muka yi? To shikenan, mu haƙura. Hadha wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.